Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo ƙarshen session na wannan course namu mai muhimmanci, course namu mai daɗi, zan yi missing ɗinku, wannan course namu na Arewa Business Owners. Amma kafin mu yi closing, na ce dama kamar yadda na alƙawarta zan tattauna akan wasu matsaloli da mafi akasarin business owners ɗinmu suke fuskanta. Shi ne na ce common challenges for Hausa business owners and solutions. So wannan kawai a gurguje ne zan yi, zan faɗi words ne da ba su wuce minti 1 ba, wanda zai serving as motivation. Amma bugu da ƙari dai ku sani cewa waɗannan issues ɗin akwai coaches da yawa online da za ku dinga following ɗinsu, wanda duk za ku dinga samun solution towards those problems. So kawai ni zan ɗan yi highlighting ɗinsu ne, kuma in ɗan ce wani abu, one to two things. Na farko shi ne na ce struggle with online sales. Kana struggling wurin siyar da abubuwa online. To akwai abubuwan da ya kamata ka fahimta. Waɗanda suke bibiyan ka customers ɗinka ne ko kuma kawai they are just followers? Na farko kenan. Product ɗinka da kake siyarwa, is it the right product? Wannan product ɗin yana shiga, yana tafiya? Na biyu kenan. Na uku kuma abin da za ka kula da shi shi ne, a'a, marketing strategy da kake amfani da shi, yadda yanayin da kake tallan, shi ne asalin yanayin da ya kamata a ce kana yi wa wa'innan audience ɗin? Idan kun tuna karatunmu da muka yi a class, mun ce ku dinga karantar audience ɗinku. To a duk lokacin da ka karanci audience ɗinka, za ka iya fahimtar cewa a'a, wa'innan irinsu ne wanda suke siyan kayana ko ba irinsu ba? Irinsu nake buƙata ko ba irinsu ba? Kun san an ce ana zuwa inda za a siya kayanka ne kai talla, ba yadda za a yi ka je masallaci kana tallan giya, ba yadda za a yi ka je gidan giya kana tallan littattafai, ba mai siya. So you have to define your audience, you have to understand your audience. To in dai kai understanding audience, ka je kai talla at the right place, to za ka samu sales. Wannan ƙa'ida ne. Na biyu kuma aka ce attracting and retaining customer slash followers. Mun yi bayani a cikin classes ɗinmu, mutane da dama suna struggling wurin samun customers da samun followers, sannan kuma ya za a yi su riƙe customers ɗinsu, ya za a yi su riƙe followers ɗinsu. A class muka ce a yadda za ka yi attracting customers, ka yi valuable content, ka dinga content mai matuƙar amfani. Content mai amfani zai zama viral, babu abin da zai kawo maka followers kamar irin content da mutane suke so. Ka fahimci mutane, ka ga wane irin content ne zai viral, ka creating video professionally. Sannan customer retention, riƙe su in ka samu customers ɗinka, shi ne ka dinga musu mu'amala mai kyau. Shi ne ko mutum ya siya a wurinka ko bai siya ba, ko bayan ya siya zai dinga maka mu'amala mai kyau. So today's business is all about relationship. So sai kuma muka ce converting followers into customers, shi ma dai still mu'amala ne. In kai musu mu'amala mai kyau kuma sannan kana adding value to their life, kana creating content wanda za su amfana, sai ya zamana bayan suna following ɗinka kuma sun fara trusting ɗinka. Idan kuma suka yi trusting ɗinka, akwai likely idan kai musu talla za su iya siya, saboda me? Sun yarda da kai. Sai kuma managing online reputation and customer retention. Reputation ɗinka online shi ne idan kana so kai maintaining kamar mutuncinka kenan, to ka daina yin abin zubar da mutunci. Ka daina yin me? Abin zubar da mutunci. Avoid rigima da mutane, ka dinga sa content ɗinka professional content, ka kuma dinga avoiding abubuwan da zai kawo controversial. Kamar yanzu misali, kana da business account da kake saida littattafai, kake saida takalma misali, sai aka zo kuma ana rigima tsakanin 'yan Hausa fim, sai ka zo kana sa content na 'yan Hausa fim. To masu son wannan ɗan Hausa fim ɗin za su bibiye ka, wanda ba su son shi kuma za su zage ka. So you should always avoid those drama. Saboda me? Kai managing reputation ɗinka. Dole kai positioning kanka a matsayin CEO in har kana so ka samu kai achieving online. Sai kuma selling on credit da kuma financial management. Masu ba da bashi ko kuma karɓan bashi wanda suke complain ana yawan karɓan tambayan su bashi.
To na farko, ban ce ku daina ba da bashi ba, amma ku dinga ba da bashi da ƙa'ida. Ƙa'idan da za ku sa shi ne kar ku ba da bashin, ku dinga sa limit a bashin nan. Yanzu misali za ka iya cewa a business ɗina ba ni ba da bashin product ɗin da ya wuce ₦5,000. Sannan kuma a wata ba zan ba da bashin product sama da guda biyar ko guda 10 ba. Kun gane? To daidai ruwa daidai tsaki, daidai asaran da za ka iya riƙewa, daidai kuma mene ne abin da za ka iya kawar da kai ko bayan tsawon lokaci ba a baka ba, ba zai taɓa mutuncin business ɗinka ba. Sai abu na gaba muka ce business profile setup for social media success. Ya zama profile ɗinka ka yi setting ɗin shi sosai ƙwarai da gaske. Wannan abin yana wahalar da mutane sosai. Ka sa DP mai kyau, ka yi bio mai kyau, ka sa address ɗinka, ka sa number waya, contact da abubuwa, wannan zai taimaka maka ƙwarai ƙwarai da gaske. Sai abu na gaba muka ce best practices for responding to messages and customer inquiries. Ka daina ƙin yin wa mutane reply a WhatsApp. Ka daina yin rigima da followers ɗinka. Ka dinga mu'amalansu mu'amala mai kyau. Idan kuma messages sun maka yawa, saƙonni ya yi yawa, ka nemo wani assistant wanda zai dinga taimaka maka wurin responding messages. So wannan yana da matuƙar muhimmanci. Yawwa. Sannan kuma akwai understanding revenue, profit and financial management. Ya zamana cewa kana fahimtar mene ne ribanka a kasuwanci, mene ne profit, sannan kuma meye financial management. Abin da ake nufi da revenue shi ne duk riban da ka samu a kan kaya. Shi kuma abin da ake nufi da profit shi ne bayan ka samu riba, idan ka cire kuɗin wahalan da ka yi, ka cire kuɗin transport, ka cire kuɗin komi, to abin da ya rage shi ne profit. Wannan shi ne bambancin revenue da profit. Revenue, kafin ka cire kuɗin wahalan da ka yi, na siyo shadda 2,000, na siyar da shi 3,000, na ci riban 1,000. To amma ai na biya kuɗin adaidaita sahu ₦300, na je kasuwa na karɓo shadda. To sai ka cire 300n nan. Na sha ruwa a hanya ₦100, sai ka cire ₦100. To profit ɗinka shi ne ₦600. Saboda me? Ka cire kuɗin wahalanka. Financial management kuma shi ne sai ka ce to a wannan 600n da ya rage, to zan ware 50% zan yi investing a cikin business ɗin. Kun ga nawa kenan? 300. Ragowar 300n zan yi saving ₦200, ₦100 kuma zan sa a aljihuna for my wants, siye da siyarwa da wannan. So wannan shi ne financial management. Wannan ina yi ne a gurguje saboda kamar summary ne na abin da muka yi da kuma ɗan ƙara wayar da kai, sannan kuma as a bonus ko kuma in ce conclusion na wannan course ɗin namu na Arewa Business Owners. Sai kuma do's and don't in online business. Abubuwan da zan ce a kan nan wurin shi ne kar ka ce no refund, ka daina cewa mutane no refund. No refund yana taɓa mutuncinka, yana sa mutane ba za su yarda da kai su yi business da kai ba ko kuma su siya kaya a wurinka. Na biyu kuma ka daina irin cewa no credit, you are not selling on credit, ba ka siyarwa da bashi. Ko da ba ka ba da bashin, ka daina faɗin cewa ba ka siyarwa da bashi. Sannan kuma idan ka tashi ka dinga sa ya zamana bio ɗinka da profile ɗinka yana bayanin clearly, yana bayanin business ɗinka. Duk wanda ya zo ya karanta ɗaya zai iya gane mene ne kasuwancin da kake yi. Sannan kuma akwai wannan, ya zan ce ne, abin da ya kamata ku dinga yi shi ne ku dinga fito da fuskokinku, DP. Mutane su san cewa ko a DP ko a cikin feed ɗinku ku yi pinning, mutane su san cewa wane shi ne yake bayan account ɗin nan. Duk wanda zai zo ya siye da siyarwa a account, in ya san fuskan wanda yake kula da wannan account ɗin, to an wuce wurin, ba zai ji an za a cuce shi ko wani abu ba. Amma ka zo ka ga business account kuma ba fuskan wanda yake kula da wannan account ɗin, to yana sa suspicious, mutum ya ji cewa kai, bai gamsu ba ko bai yarda da wannan account ɗin ba. Sannan ko da yaushe ku dinga sharing number waya, ku dinga sa address idan kuna da physical shago, wannan ma yana ƙara yadda. Sai abu na gaba muka ce the role of delivery and logistics in online businesses. Yanzu an riga an waye, ka daina cewa wai sai ka samu ciniki sannan za ka nemi mai delivery ka tura musu ko wani abu makamancin haka. Kun fahimta? Ya zamana kuna da tsari idan ba ku so ku dinga samun matsala da masu deliveries. Idan massive order ake yi a wurinka, to sai ka ce to kana delivery ne Alhamis, Juma'a. To sai kai setting ɗin masu delivery ɗinka Alhamis, Juma'a, confirm sun san kai ne za su yi wa delivery. Duk wanda ya order kayanka ya san Alhamis, Juma'a zai samu.
In a Kano ne misali, za ka ce outside Kano Alhamis, Juma'a ne delivery. Wanda kuma ba outside Kano ba, to wanda yake kai inside Kano, to shi kuma za ka iya mishi delivery a ranar da ya yi order. Kun fahimta? So wannan tsarin zai sa ka kiyaye matsalolin samu da kake na delivery. Sai kuma limited understanding of social media marketing. Mutanenmu suna da ƙarancin limited na fahimtar social media marketing. So ku bibiyi cikin course ɗin nan, to za ku ƙara fahimtar social media marketing. Na san dai zuwa yanzu kowa ya riga ya fahimci meye social media marketing. Sai poor content creation skills and how to improve. Ina ga ai mun yi bayani sosai akan content creation. Ina ga ba sai na ce wani abu ba a nan wurin. Kawai dai a dage a yi ɗabbaƙa abin da aka koya. Sai customer engagement and follow up strategies. Akwai abin da mutane suke damuwa a kai, shi ne kamar liking, commenting da kuma follow up strategies. Mutane ba su bibiyan su DM haka da sauransu. So duka waɗannan mun yi discussing a cikin class, a cikin wannan course ɗin namu na Arewa Business Owners. Kun san customer engagement, content creation shi ke ƙara kawo customer engagement da follow ups ɗin duka. Sai kuma na biyu, accepting online payment. Na gaya muku a cikin class ɗin nan, ku dinga buɗe business account, ku daina amfani da personal account. Business account yana ƙara trust. Sai abu na gaba muka ce product design and presentation best practices. So na koya mana yadda za a yi amfani da Canva. So wannan ba sai mun ce komai a kai ba. Sai abu na gaba shine dealing with scam and fraud online. Idan ka zama transparency, kana transparency a komi naka, to bai zama lallai a yi flagging ɗinka a matsayin scam ba. Kai kuma ya zamana kana da naka tsarin. Tsarinka shine sai ka ga alert sannan za ka yi executing businesses. Dalili, saboda akwai masu scamming. Za ka iya tura wa mutum kaya, ya turo maka receipt, kai kuma baka ji alert ba, ka fahimce, kun fahimce ni? Ka riga ka tura kuma kaya, ashe fake alert ya maka ko ya turo maka fake receipt ne. To duka ana yin irin wannan. So sai ka zama very eye opening sannan za ka wannan. Sai kuma abu na gaba, review and feedback system for business growth. Na gaya muku, ko mutum bai maka review ba ko bai maka feedback ba, ka ce dan Allah ya maka. Wannan zai taimaka ka samu trust na mutane. Abu na gaba kuma shine digital literacy and business tech adoption. Ku dinga siyan courses, ku dinga neman ƙarin sani game da abin da ya shafi digital marketing da kuma abin da ya shafi business tech. Ku dinga yin website, ku dinga creating apps, ku dinga shigo da innovation cikin kasuwancin kullum, ku dinga tunani ya za a yi ku bunƙasa kasuwancinku. Sai abu na ƙarshe, enhancing customer care and support services. Shi ne dai abin da na yi magana, kar a dinga maka DM kana reply, ba ka reply da sauransu. Idan kuma kana ganin abubuwa sun maka yawa, ka zama busy, za ka iya hiring wani wanda zai dinga kulan maka da shi. Wannan shi ne abubuwan da za mu tattauna. Da fatan kun ji daɗin wannan course gabaki ɗayanmu da muka tattauna na Arewa Business Owners. Na gode ƙwarai da gaske, kuma ina roƙon ku review. Eh, ina roƙon ku review, ku yi reviewing wannan course ɗin, ku gaya min meye feedback ɗinku. Wannan shi ne a taƙaice, naku Ibrahim Yahaya Harande, digital expert kuma mentor kuma coach kuma sannan owner na Arewa Business Owners Masterclass. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.